Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan wani fatan kowa lafiya ta, masha Allah. Ina muku fatan alheri kamar da ke kaina. To wanga ya zamanto chat da muka Amerika nan ga su shigo. Kun sun so zauna da minista mu mai albarka na petrol kan a ba su ya zamanto wai a ba investisseur ɗin su lasisi na haka petrol a Niger da gas. To wani salo ne yanzu suka fito su gouvernement direct, Niger ba ta amince da su ba. To salo ne da su bi ta zamanto masu kuɗin su, 'yan kasuwansu su dai su ko kai su ko suke so. Yanzu ga shi wanga deputy na America ya magana 17 août ɗin, yana cewa a yi sanction, a sa ma AES coup d'état, wai abin ga sanction, takunkumi. Me yasa za a samu takunkumi? Wai saboda ƙasashen mu muna cin zarafin 'yan adam. Mu AES muna cin zarafin 'yan adam a ƙasashen mu, wai dole a samu ƙasashen mu AES, Mali, Burkina, Niger, takunkumi. To ai mu cikin takunkumi muke. To tunda babu abin da ya zama muke da wani relation da su ba, babu abin da suke kama cikin ƙasar mu na ci gaba. Haka ne suke fa. Mu dan muna mantawa, mu baƙaƙe, su ba za su taɓa mantawa. Wannan shine geopolitics na duniya ne. Ya kamata kai kanka ma idan ya zama to ta yi tafiya, ta yi tafiya, mu yi kira shugaban nan mu da tura nan, su ma su koyi yadda ake yaudara. Eh, su koyi yadda ake yaudara cikin tafiya, saboda me? Duniyar ta zo ne da yaudara ne ake cin nasara. Yaƙi ma za ka yi, aka ce ka koyi wayon yaƙi. To shine. So wannan dai da kuka gani duka zamanto to na asiri ne Allah yake tona musu. Wanda zamanto su a san su ne mu ta ya zamanto za mu magana da su ta coopération wajen ma'adanan mu na ƙasa. Kun ga kenan sai risqué da yan kote shi mu ga ministar yan Mali, rikicin da tsakanin Mali da Algeria, kun san shekarun ba har ma halbe-halben drone ana yi. To zuwan dai Baba Tiani amma abin ga Algeria ya kawo jituwa Algeria da Niger, har ya shigo Mali. Wannan rikici na Niger, na Mali da Burkina da Algeria ya kare saboda me? Yau minista yan Mali ya shiga Algeria, wanda an kai shekara da shekaru babu sata. Eh, shekara da shekaru Algeria ma ta shiga yaƙi da Mali da gatan-gatan. To amma me? Algeria ta ga maciya a Niger. To ko dole idan ta son tare Niger a 100%, dole ta tare da abokan Niger. Kun gane? To dole sai dai mu dai taka tsantsan kuma wajen tafiya da su. To abin da mun ga bai gyara mu ba, kuma mu nuna cewa in ciwon ga muna mu muka samu kanmu, Allah kama muna. Wallahi dan mu da wani kaskanci shine kawai. Ina fatan kun fahimta. Allah uban ya daga AES, ya daga Afirka baki ɗaya, ya haɗa kanmu kuma ya ba mu zaman lafiya. Sai muka ga muna zaune shi muka ga zamanto abin ga Togo ta turo delegation inta kuma a cikin ƙasar Niger, wato wajen harkar parliament na AES, ziyara aiki. A ƙarshe dai Togo mun san da za su shigo AES kaɗan kaɗan. Wanda zamanto su wanda muke tare su ba sa ganin tafiya na tana ci gaba, to amma suna da nesa suna ganin barazana ce gare su. Turawa suna biɗar sanction, su kuwa African wanda ke ganin ta gyara su a ɗan su kuwa da kaɗan kaɗan, saboda suna tsoron shi su soko su ma su fuskanci wahalhalun da muka fuskanta a farko wajen mai sanction da Turawa. Saboda wannan tahiya idan ya zama baka da ma'adini a ƙasa, gaskiya risky ta, c'est trop risqué. To ko Niger da ya zama to tana da ma'adinin komi, kun ga dai da mun ka faru har bisa yanzu, shi mu ci alhamdulillah. Allah ya samu dace.
Wa jama'a, wata sabuwa. Habibullah ya ba matasa shawara kan wanda ya tai campus ba tare da ya gama da wani aikin hannu ba. Kafin ka gama ai karatun nan, wanda yake neman kuɗi fa ya tara miliyan 40 ko 50 ya barka. Kai, Allahu akbar, wasu ta sabuwa. 'Yan turan nan kuna cin kuɗi. Jama'a, mu tai Turai. Wato wannan aya ce karara bayyana mu bayyana bayyananna da ni zan baku labari da ni da wani abokina wanda yana France yanzu, engineer ne. Shi fa ya tsaya ya yi karatu. Lokacin da na je Yamai zan yi passport, ni kuma zan fita neman kuɗi, kuma ina da guri da niyya cewar zan zo Libi, daga Libi in wuce Europe. Zan yi shekaru 10 ko 15 sai na samu miliyan 40 ko 30 in dawo. Shi kuma a lokacin ya ce zai tsaya ya yi karatu shekara 5 ko 6 sai ya zama babban injiniya, dan yana son ya samu babban aikin da za a dinga baya kuɗi masu yawa sama ga jika 500 zuwa abin da ya sama. Ya ce don bai san aikin jika 200 ko 300.
Na ce alhamdulillah, Allah Ubangiji ya cika wannan guri naka, Allah taimake ka. Duk wanda ya je University Abdou Moumouni ya san wata lakwal da ake ce mai EMIG. EMIG in nan bayan mutane masu baiwa, masu ilimi, sai ka je ka yi concours ma ka samu wannan guri. Muna zamna a cikin ɗakin shi, ya ce mini, "Aminu, insha Allah sai na shekaru 5 ko 6 ina sai in samu babban aiki." Ni kuma na ce to doctorat zani ta neman kuɗi, shekaru 10 zani ko 15 sai na samu kuɗi miliyaka. Wa ya samu ni da shi, yan uwa? Wallahi wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbil alamin. Ba wanda ya isa ya samu abin da yake so ko ya tsara ma kanshi rayuwar da yake so sai abin da Allah ya tsara ma. Amma akwai mataki na nasara da da yawan bayan Allah, Allah ya sa suka taka wannan mataki suka kuma yi nasara. Ba wayansu ba ne, ba gwaninta su bace, ba iyawarsu bace, sa'a ce da rabo. Idan Allah ya sa ka taso cikin sa'a da rabo, ka zamanto kana daga cikin mutanen da Allah ya sa cikin kun fa yakun, wallahi zaka ga kana ta yi gaba, kana yi gaba. Amma wayo da dabara da ƙoƙari bai sa ka tara kuɗi. Wannan bawan Allah ina muku magana, wallahi a yanzu yana France. France ma ta ɗauke shi aiki, engineer ne, ya gama kakausan ya sha kwana shi. Ba magana jika 700 ba ne ko 600 aikinsa, ba wannan magana ake ba. Yanzu yana France an ɗauke shi aiki. Ni ko fa na tafi turan, ban tafi ba, kuma ba a samu miliyan 10 in ba. To ya magana take? Ba a nema ba ne ba, ana nema. Ya ne abin yake? Ba kowane mutum ba ne yake taka mataki na nasara ya nasara. Ba kowane mutum ba ne a rayuwarsa yake samun abin da yake so. Matasa masu sauwa neman kuɗi ko masu su nemi kuɗi, kowa ya dage da addu'a, ya yi tsaye akan addu'a, ya yi haƙuri akan ƙaddara da za ta same shi. In Allah ya ce ka samu, ka samu, amma kar ka samu ranka sai ka samu kaza za ka yin kaza. In Allah ya tashi jarabta ka baka samu ba, akwai matsala. Masu son su yi karatu su je su yi karatu, wannan su ma nasara za ku bar ma Allah ikon sai Allah ya ce za ka zamo wani abu, za ka zamo. Amma ba wani mutum wanda ya sai tsara ma rayuwarsa ko kansa abin da ya ga dama ko yake so ya zama ya zama, ko ya samu abin da yake so cikin shekaru 10 ko 15 ko 20. Babu shi wannan mutumin. Duk wanda ka ji ya ce maka ni na sa shekara kaza zan samu kaza, na samu kazan nan, ya sani rabo ne kawai, mataki na nasara ce ya taka, rabo ne ya samu, ba wai a'a kokarinsa ba ne ko wayansa ko dabararsa. In har mutum yana tunanin dabara da wayo ke ba da kuɗi, to ya saba lamba, ya faɗi. In har mutum yana tunanin ƙoƙari da jajircewa ke ba da kuɗi, to ya saba lamba, ya faɗi. Idan har mutum yana tunanin cewar program da jajircewa ke ba da kuɗi, ya saba lamba, ya faɗi. Wallahi maza sun taka matakin da ko ina ake so a taka a taka, amma sai su faɗo. An yi jarabawa ta tafiya Turai so huɗu ba a shiga ba, wani so guda tal yake yi ya haye. Allah ka samu dace, Allah kawo ƙarshen wahala.